Cewa kun ɗinke Kano ta Kudu tun da Ƙofa ya dawo. Shi Dungurawa cewa ya tun da yake shugaban jam'iyya ma bai taɓa kwanciya ya rufe idanunsa ya ji daɗi ya mun shari irin sanda ya kori Ƙofa ba.
Don abin da ya sa dole ne i ji daɗi ya kwanta, saboda ya samu abin da yake so. Ka san mai cin abincin tsiya ne ya ƙoshi. Inda ka san gwaigwai haka ike da ci shi Dungurawa. Ai na san shi, shi ma ya sani. Fulani ma ta san shi, har falon Fulani ya shiga yace wallahi ba zai tafi ba sai ta sallame shi. Ai dan maula ne na ƙarshe, har cikin falon Fulani ya shiga, billahi azim yace ba zan tafi ba wallahi sai kin sallame ni.
To amma
Kuma idan muka je Abuja da ita, in ya je irike ƙofar mota, wallahi sai ta sallame shi yake tafiya. Ai dan maula ne ƙarshe. To da haka yanzu tunda ya ɗan yi cuwa-cuwa a wannan wajen, ya faffaɗa wa Ƙofa magana, ai ya samu abin da ya samu. Don haka mu muna marhaba da Ƙofa, mutumin arziki, mutumin kirki, jarumin mutum. Ai kwanan Kwankwasiya ya ƙare a jihar Kano, ba za ku ƙara gwamnati ba.
Kwankwasiya ke kaiwa fadar shugaban ƙasa, ba kwa tsoron irin wannan tafara APC?
Lokacin da suka je da shi da mai girma Ali Madaki, suka je suka nemi alfarma a sa'ile musu gwamnan Kano, su kuma za su yi biyayya da shi da Kawu da sauransu 'yan majalisar nan gaba ɗaya, har Sagiru nawa, Sagiru Goki, shi ma ya sun je wajen Bola Tinubu suka nemi alfarma, shine aka ba su wannan gwamnan. Ba don wani abu ba, sun yi alkawarin za su komo APC. Ai alkawari ne. Don haka idan ya zo suna zancen banza, zancen wofi, irin zancen da yake fitowa daga bakin shugabansu, sakaran shugaba a siyasa, menene abin?
To kwamanda, lokacin da aka ɗeba mana ya kawo jiki, na saƙonka.
Ya.